Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kowa ya daka tabado, kashi na 6. Kuɗi ba matsalar ta ba ne, saboda duk wata Anti Maimuna za ta aiko mata da kuɗi 10,000. Sannan ga aiken da iyayenta ko yayyanta suke mata. Sai da ya ƙaraso kusa da ita, ta ga irin gajiyar da ya yi, ta karɓi da fruit ɗin da canjinta kafin ta juya ta kalle shi sosai. Sannan ta tambaye shi me ya kawo shi cikin makaranta a irin wannan lokacin. Yunwa nake ji. Ba dai yanzu ka dawo ba. Gaba yayi tana bin shi a baya cikin social center ɗin ba tare da ya bata amsa ba. Ta san Frizzlers zai je, ba ta san ita abin da za ta je yi ba. Lokacin da ta gama exams ɗin nan ta mishi replying text message, kamar ta buɗe wata ƙofa da ta yi tunanin ta rufe ta ne har abada. Ba kamar da suke ba, amma ta san duk abin da yake ciki shi ma haka. Yana damuwa da ita da duk abin da ya shafe ta daga nesa. Kujera ta samu ta zauna yayin da shi kuma ya wuce yin oda. Wayarta ta shiga dannawa tana ɗan chatting a manhajar WhatsApp. Ita da Ismail ne, hoto ya turo mata na sabon mashin ɗin da ya siya. Farin ciki take har zuciyarta tana tsokanar shi da saura mota. Ke sai na yi aure, next year zan yi aure. Dariya kawai ta aika masa. Da gaske nake, za su aure min da budurwata idan ban fito ba. Abin dariya yake bata, wai Ismail da aure. Da kyar kwakwalwarta ta amince ta amshi cewar Ismail na da budurwa. To nawa ma yake? Yaro ne fa sosai. Gani take ma ta fi shi hankali. Dago idan da tai sai suka sauka akan fuska Ashraf. Kallon ta yake, wannan kallon da yake mata. Idanunta suka fada cikin nashi. Suka yi ɗan sakanni sannan ta ɗauke idanunta. Ba za ta iya jurar kallon cikin idanuwansa ba. Ta mai da idanunta kan wayarta cikin gunguni ta ce, me kake kallo na? Bai samu ba ta amsa ba aka kawo mishi abincinsa. Soyayyen dankalin turawa ne, sai kwai da liver sauce, sai lemon kwalba na Sprite. Yanayin yadda ya fara cin abincin ya nuna mata tabbas cewa yunwa yake ji. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya tayar da abincin, sannan ya jingina da kujerar da yake zaune, ya ɗauki kwalbar lemon yana sha. Har ya tashi ya karɓo leda a bakin kanta, ya biya su kuɗin, ya mata alamun ta taso, babu murmushi a fuskarsa. Kamar ransa a haɗe yake. Ba su ce wa kawunansu komai ba, har suka isa bakin hostel ɗin ya miƙa mata leda. Sai ta ƙi karɓa, ya mata kallon tuhuma, ya ƙara miƙa mata amma bata karɓa ba. Fidi! Ya ja sunan nata. Gajiya da ke tattare da shi na bayyana a cikin muryarsa. Ka jira na yanka na ka maka naka, idan ka je ka saka madara. Girgiza mata kai, another time, maybe gobe. Gobe ni bana nan, zan shiga kasuwa. Ki bari zan je miki, ya faɗa yana ƙara miƙa mata leda hannun nasa. Dariya tai ta ce a'a na yafe. Na fi san duk inda kike zuwa sayan abubuwan. Ta karɓi leda, baka iya ciniki bane Ashraf. Ana bugar hancinka da yawa. Ya gyaɗa kai, good night. Bai jira amsa ta ba ya juya ya tafiyarsa. Sai da ya ɓace mata daga gani sannan ta juya ita ma. Wajen 11 na safe kiran Ashraf ya shigo wayarta. Lokacin tana shirin fita daga North Gate za ta tsallaka ta hau mota ta ƙarasa kasuwa. Kina ina? Yanzu na fito daga school. Ɗan jira ne yanzu zan ƙaraso. Bata masa mishi ba ta nemi waje a gefe ta tsaya tana jiransa. Ba ta yi minti 5 ba sai gashi ya faka mota ta shiga suka gaisa kafin ya ce mata ga kayan ki nan a back seat. Ta yi sauri ta juya ta ga kusan rabin kujerar bayan da ledoji. Haka nan ta tsallaka ta buɗe ledojin tana dubawa. Ya san duk abubuwan da take amfani da su, kama daga kan man shafawa, sabulu, turarurruka da kayan gyaran gashi. Kayan shafan nata tunda Anti Maimuna ta saya mata ta ga ya amshe ta, shikenan sai take sayan su idan sun ƙare. Kayan abinci da ya saya ne ya saka ta fara dariya. Ba zan ma tambaye ka ba, ba ƙaramin tsada aka yi maka ba. Ba wani tsada an gaya miki, na koyi ciniki fa. Dariya ta yi mishi. Ta san ko me za ta ce ba zai gaya mata nawa ya saya ba. Ba ta koma kujerar gaba ba, ta zauna a nan bayan suna ɗan taɓa hira. Har ya isa bakin titi da za ta tsallaka ta yi hostel, ya ajiye motar ya kashe. Bara na raba kayan na kai na na dawo. Ki raba? Ya tambaya yana juyowa don ya kalle ta da kyau. Brown hijabi ta saka kuma ya yi mata kyau. Hijabi yana mata kyau sosai. Kamar ya gaya mata yanzu, amma sai ya fasa yana ɗaga mata gira. Eh mana, ba na da naka ba ne? Ni me zan iya dafa da waɗannan? Kin san indomi ɗita ma cikar ka mutu ne, Balle wani abinci. Duk naki ne. Ta zaro ido tana ƙara kallon kayan. To ni ya zan yi da waɗannan kayan? Ba ni fa da fridge. Lalacewa za su yi. Ya kike so a yi da su to? Ni ma kika bar min sai dai su lalace. Kana da fridge, Ashraf. Kamar ta yi kuka haka take ji. Gashi ya kakafe ta da idanu kamar ma dariya yake sanyi. Mu je in nuna maka yadda za ka yi storing ɗinsu gaskiya. Ya juya ya kunna motar kafin ya ce mata, "Dawo wajenki." Babu musu ta fita ta zagaya ta zauna a wajen nata kusa da shi. Asabar, 10 ga watan August, shekara ta 2013. Rana ce da Firdausu Sha'ibu da kuma Ashraf Mustapha ba za su taɓa manta ba a rayuwarsu. Ranar da za su fuskanci ɗaya daga cikin illolin shaye-shayen kayan maye. Ranar da za su kasance cikin nadama mai tsanani. Ranar da Firdausu za ta rabu da wani ɓangare na rayuwarta mai muhimmanci. Ƙarfe 8 daidai malamin ya shigo cikin hall ɗin. Ya juya ya saka kwaɗo ya garkame musu ƙofa. Hakan yana nufin duk wanda bai shigo ba, to ya yi asara attendance ɗin ranar. Wanda ya nuna haka na da muhimmanci. Ajin first class ne. Takarda ya miƙa mutumin farko daga ɓangaren dama, ya ce kowa ya rubuta sunan shi da matric number ɗinsa. Ya ƙarasa gaban allo ya soma bayani. Firdausu ta yi murmushi. Da kamar ba za ta zo lecture ba, Ashraf ya ce ta daure ta je. Haka tana mita tana komai ta fito, don duk 'yan ɗakin suna kwance suna bacci, sai ita ce za a saka ta fitowar sassafe a dole ranar Asabar? Awa 4 cir ya ɗauka yana koyar da su, sannan daga bisani ya karɓi takardar attendance ɗin ya tafi bakin ƙofa ya buɗe ya tsaya. Kowace lamba ya karanto sai ka miƙe ka fita, shi kuma sai ya saka biro ya wa lambar alama. Firdausu na fita ta nufi hostel, ta dafa Indomie ƙanana guda biyu da ƙwai ta ci, sannan ta yi sallah. Atamfa da leshi ne na ankon bikin Hawa za ta kai ɗinki nan Samaru. Ita da kanta Hawa ta sako mata kayan a tasha. Ashraf ya raka ta, ita kuma ta amso. Wata ‘yar uwan Maryam ɗin ɗakinsa ce ta haɗa ta da tela, da yake ita ‘yar garin ce, a nan Samaran take aure. Ta ba shi wani ɗinki ya mata, kuma kayan sun yi mata kyau, sun amshi jikinta sosai. Shi ne za ta ba shi na bikin ƙawarta Hauwa. Mashin ta tara ta hau bayan ta sauka daga cikin bus ɗin da zai ƙarasa shika. Har ƙofar shagon Sagiru mai mashin ɗin ya kai ta. Da sallama ta shiga. Shagon ba shi da wani girma sosai. Telolin ciki guda huɗu ne, kowa da kekensa. Ba ta ƙarasa ciki ba, ta tsaya a 'yan rumfar ƙofar shagon, ta jingina da teburin guga da yankan kayansu. Ta ga da wasu 'yan mata a shagon kasu cunkushe da yawa. Suna fitowa ta shiga suka gaisa. "Malama Firdausi, ke ce a cikin hadarin nan?" "Wallahi Sagiru, sai da na sauka daga mota na ga hadarin, yi sauri ka gwada ni," ta ce da shi tana ajiye da kayan. Ya ɗauko ta biya auna ta ya rubuta a wata takarda. "Don Allah ka adana, kar ka ƙara yarwa. Ba na so a ce ɗinki wai sai an gwada ni." Ya yi murmushi ya ce, "Insha Allah, wani style zan miki?" "Mai kyau, Sagiru, ni ce babbar ƙawar amarya. Ka fito da ni don Allah, ka gwangwaje ni. A tamfar ka yi min gown irin mai fish ɗin nan. Shi kuma lace ɗin riga da skirt six pieces, rigar peplum." Tana bayanin Sagiru yana gyaɗa kai. Fata take karya abin da zuciyarsa ke so, don ta san halin teloli. Abin da ka gaya musu daban, abin da suka ga dama kuma za su yi maka. "Sai kuɗin ɗinki, ki kawo 7,000 duka biyan." Ta zaro idanu, "Haba Sagiru, ka ji tsoron Allah. Ina na ga wata 7,000? Gaskiya ka rage min." Nan ya hau mata rantsa-rantsa da bayanan da ba ganewa take ba. Da kyar dai ta yadda za ta bashi 6,000. A take ta ɗauki 2,000 ta bashi, idan ya gama ɗinkin za ta cika mishi 4,000. Ko da ta fita iska ta fara kaɗawa. Kafin ta ƙarasa bakin titi ko sai da ta dinga rirriƙe hijabinta da iska ke ta kaɗawa. Ga yayyafi kaɗan-kaɗan, garin ya yi duhu sosai. Ta san muddin ta ce makaranta za ta koma to sai dai ta je da ƙafa, kuma ruwan ya mata dukan tsiya. Idan iska bai kada ita ma ya tafi da ita ba kenan. Babu wata motar haya ko mashin da ke tafiya a yanzu haka. Gidan Ashraf shi ya fi mata kusa. Idan ruwan ya tsaya sai ya kai ta gida. Allah ya kai ta lafiya shine addu'arta. Ta kama hanya tana tafi tana taka da kyar saboda ƙarfin iskar baya bata damar tafiya cikin sauri. Ga hijabi ta kankame tare da air force ɗinta. Lokacin da ta isa gidan ruwa ya sauka sosai, idan ya jiƙa ta babu laifi. Ɗakin da Ashraf yake shine na farko, yana daga ɓangaren dama. Kai tsaye shi ta nufa ta murɗa ƙofa, amma sai ta ji ta a kulle. Ta ƙwanƙwasa wajen su huɗu amma shiru babu amsa. Ta ɗan matsa ta tsaya a jikin wanda tana leƙa ko za ta hango shi. Ƙila ƙarar ruwa ya hana shi ji. Amma babu alamun mutum a ciki, duk da babu haske sosai da zai bata ta gani yadda ya kamata. Ta ciro wayarta daga cikin purse ɗin da ta fara kiran wayar shi. Lokacin jikinta ya fara kaɗawa saboda iska gari, ga ruwan da ya dake ta, sannan ga feshin ruwan saman da ke taɓo ta a yanzu.
Kiran farko ya amsa, bata yi mishi sallama ba, kai tsaye ta tambaye shi inda yake. "Kana ina? Kin gani na yi fakin a Emonto, ba na gani sosai, what's up?" "Na zo baka na Ashraf, ruwa ya min duka." Bata ji mai ya ce ba, ta sauke waya daga kunnenta. Addu'a kawai take ruwan ya sauƙi ta fita ta je hostel. Ji take kamar zazzaɓi zai kama ta, dan sanyi take ji sosai. Ta jingina jikin bango ta tsuguna ta dukunkune jikinta. Hakan bai taimaka mata ta rage jin sanyin ba ko kaɗan. Kamar Bawa take gani, bata san ta yadda aka yi ta gane shi ba. Zaune akan kujera a ƙofar ɗakin shi kamar yadda ya saba. Jikin shi ma babu riga. Mamaki kawai take, shi baya jin sanyi ne? Je da ya zauna dan Allah. Ya ɗan zamo daga kan kujerar, ƙafarsa ɗaya na kan ɗaya, sun haɗe ta wajen kauri. Hannu ɗaya na kan cikinsa, ɗayan kuma na sagale a hannun kujera. Tana hango jan wuta da ke jikin wiwin da ke hannunsa. Ba shi da aiki banda ya zauna ya dinga banka a cikinsa hayaƙi. Ta taɓa tambaya Ashraf ko yana zuwa makaranta, ya ce mata eh. Ta lura kwata-kwata baya son zancen Bawa. Ko ya bata gajeren amsa ko ya ki amsa mata gaba ɗaya. Ruwan ya ɗan ragu, garin ya fara washewa. Bata tashi ba, tana tsugune. Ita iskar take tsoro gaskiya. Fata take Allah ya sa Ashraf ya samu ya ƙara so ya mai da ita makaranta. Suka haɗa idanu da Bawa, ya yi wa tabarsa zuƙa, ya furzar da hayaƙi, ya miƙa mata alamun ta karɓa. Me abin daɗi a taba tsakani da Allah? Ko hayaƙin yana da wani ɗanɗano ne? Ta tuna lokacin da suke daka farar ƙasa, su saka yatsu biyu su ɗebi garin su saka a bakinsa, su saurin cire hannunsu, sai su huro iska, sai kaga kamar hayaƙin taba suka huro. Ko shi ma haka yake? Ƙwaƙwalwarta tana ta lissafi, amma zuciyarta har ta yanke hukunci. Ba tare da shawarar ƙwaƙwalwarta ta ba ta miƙe, ƙafafunta suka fi ƙarfin hankalinta, suka taka suka ƙarasa ƙofar ɗakin Bawa. Ko ruwan da ke dukanta ba ta ji. Ta saka hannu ta amshi tabar hannunsa, komai a slow motion yake faruwa a cikin idanunta. Ta ɗaga hannunta ta kai bakinta, bai ƙarasa ba ta tsaya. Ta ɗan kalli na naɗaɗɗiyar takardar, wani ɗumi ne da shi a hannunta, wani kauri ne da shi, kamar takardar na ƙonewa, kamar kuma ana ƙona busassun ganyayyaki. Ta saka shi a bakinta ta zuƙa, sai tari, sau ɗaya, sau biyu. Ta kalli abin da ke hannunta cikin rashin fahimta, kamar fa busasshen ice ta saka a baki. Ga hayaƙin da ya shige ta kamar ta haɗiye hayaƙin ɗanyen itacen girki. Dariya Bawa ce ta katse ta, ta kalle shi. Wata iriyar dariya ce da ta kaɗa mata ‘ya'yan hanji. Ba wai dariyar mugunta yi ba, a'a, ‘yar ƙaramar dariya ce, kawai bata taɓa ji ba ne. Ki ƙara, slowly, don't rush it. Bata yi kokonto ba, wataƙila yadda ta sha ɗin ne saka ta ta ji kamar babu daɗi. Ta ƙara kawai bakinta a karo na biyu, amma wannan karan sai ta nutsu ta ɗan zuƙa a hankali, ta kuma furza a hankali. Ruɗani shi ne abin da ta ji. To me ake ji a cikinsa da har mutum zai ƙara sha? Maƙogaranta wani maƙaƙi yake yi mata, ga ɗaci a bakinta. Hakan bai hana ta ƙara zuƙar tabar ba. Wataƙila idan ta ci gaba za ta gane daɗinsa. Ƙarya take yi wa kanta. Har ta kusa ƙarar da shi bata ji komai ba. Ta miƙa Bawa abinsa, sai ta samu waje ta zauna a kujerar da ke gefen shi. Ƙarar bugun zuciyarta take ji a cikin kunnuwanta, kamar an ɗauko zuciyarta an cusa mata a cikin kunnenta. Ta juya ta kalli Bawa tana son tambayar shi ko haka ne abin da ake ji? Bakinta ya kasa furta komai. Wataƙila bushewar bakin da maƙogaranta ne ya ji hakan, ko kuma rashin rigar da ke jikinsa. Ƙarar turo gate ɗin ne ya saka ta jin sautin bugun zuciyarta ya lafa. Ta ɗaga ta kalli gate ɗin. Ashraf ne ya shigo, hannunsa ɗaya a sama, kamar yana son kare kansa daga ruwan da ke saukowa. Sai abin ya bata dariya, ta dara. Sai lokacin ya kalli inda suke. Ya ko tsaya cak, ya kalle su da kyau yana rintsa idanunsa don ya hango su. Ya saka hannu ya goge fuskarsa kamar ba ruwan sama ake ba. Hakan ya ƙara bata dariya. Da hanzari ya ƙarasa inda suke, bai ce musu komai bai saka hannu ya riƙe nata ya ja ta. Banda ɗumin hannun shi babu abin da take ji. Ɗumi ne wanda ya ratsa ko'ina na jikinta, wanda ya hana ta jin dukan da ruwan ke musu lokacin da suka tsallaka zuwa ƙofar ɗakinsa. Bata lura da yanayin fuskarsa ba har ya buɗe ɗakin ya shiga. Ganin bata biyo shi ba ya dawo janyo da cikin ɗakin. "Na gaya miki stay away from him." Muryarsa ta fito cikin ɓacin rai. Hakan ya sa ta ɓata rai tana kallon kyakkyawar fuskarsa. Ashe haka yake da kyau? Haka fatar shi take da mugun kyau. Idanunsa very brown. Gashin idonsa baƙaƙe siɗik masu kyau sosai. Bakin shi da ke motsi a cike suke. Me yake cewa?
A hankali ta limshe idanta ta kuma sauke akan leɓen nashi da ke motsa a hankali. Ta kai hannu za ta taɓa, tana son ta ji laushinsu. Jijjiga ta ta ji an yi. Ashraf ɗin ne. "Me kike yi? Firdausu, did you?" Kalamansa suka kasa fitowa daga bakinsa. Firdausu ta haɗe leɓenta na sama da na ƙasa tana ƙoƙarin danne dariyarta. Ta rasa me yasa komai yake bata dariya. Hannayensa kuma da ke riƙe da kafaɗinta suna saka ta jin ɗumi fiye da ɗazu. Tsiga jikinta ta tashi. Me take ji ne haka? Rungume shi ta yi babu zato. "I love you so much, Ashraf." Ta ɗago ta kalle shi. Ita yake kallo. Ta ɗago bakinta zuwa nashi, ya saurin matsar da ita yana ƙoƙarin ɓamɓare ta daga jikinsa. Ta turo baki ta ce, "Ba ka so na?" Ta ƙara yin wata dariya. Ya kamata ta daina dariya, amma kuma ai abin dariya yake yi. "Firdausu, you are high." Ta ƙara ƙanƙame shi tana dariya. "Wallahi ina son ka sosai da sosai da yawa." Ya ce, "Na sani." Ƙoƙarin raba ta da jikin shi yake, amma ta ƙi barinsa ya haka. Sambata jiƙaƙƙiyar rigar jikinsa take. Da sauri ya baya ya ture ta da dukkanin ƙarfinsa. Ta faɗi ƙasa wanwar ta zauna, sai ta saka mishi kuka. Tunani ya ko ya ji mata ciwo, don haka ya saurin durƙusa yana tambaya ta ko wani abu ya same ta. Ta ɗago ta kalle shi da hawaye a idanunta, wani abin yana ƙara ƙarfi. Abin nan da take ji. Ta yi saurin faɗa kan shi. "Firdausu, stop! Ki bari! Please, don Allah!" Bata san roƙon me take mishi ba. Ita bata ma san me yake faruwa ba. Kamar an saka mata batir take ji. Firdausu na buɗe idanta ta mayar ta rufe. Ba don haske ya dalle mata idanu ba, sai don sarawa da kanta yi. Ɗakin ma babu wadataccen haske. Wata ƙaramar fitila ce a kunne irin mai cajin nan. Ta kai hannunta zuwa kan nata ta dafe. Maƙogaranta na yi mata zafi kamar tana sore throat. Laɓanta a bushe. Ta saka harshenta ta lashe su ko ta ɗan jiƙa su. A gajiye take jinta, jikinta ciwo yake mata. Da kyar da tashi zaune, a ɗakin Ashraf take, bacci ne ya kwashe ta. Da taimakon fitila ta ƙare ma ɗakin kallo, hijabinta yana tsakiyar ɗakin. Ta ɗan tattare goshinta alamun tunani. Ta kalli jikinta, ganga jikinta a waje take. Zanen gadon da ke shimfiɗa akan gadon shine ya rufe mata ƙugunta zuwa ƙafafunta. Lokacin ne wani hoto ya haska a cikin ƙwaƙwalwarta. Ta yi saurin saka hannu biyu duka ta dafe kanta saboda wani irin sarawa da ya mata yana ƙara tsananta mata ciwo. Hakan da ta yi kamar shine saka wasu hotunan suka dinga haskawa. Nan take ta wuntsulo daga kan katifa ta fara lalaban kayanta. Rarrafawa take tana ɗaukar suturarta da ke yashi a tsakar ɗakin, hawa yana dusashe mata ganinta. Tana girgiza kai domin ƙaryata abin da take tunani, tana runguma kayanta. Ta nufi ƙofar fita, amma sai ta ji ta a ƙasa. Hijabinta ya sarƙe mata ƙafarta ta dama, wanda hakan ya saka ta faɗuwa tana bige wata fanka tsaye da ta bada wani ƙara. Ƙofar ɗakin aka murɗa aka shigo. Ashraf ne. Kallo ɗaya ta mai, wanda dashi dashi take ganinsa saboda hawayen idanunta da ke fitowa babu ƙaƙƙauta. Ta sauke idanunta tana fashewa da kuka mai sauti. Ashraf ya jingina da jikin ƙofar ɗakin, ya sarƙe hannayensa a ƙirji yana kallonta. Fuskarsa bata bayyana da komai da ke gudana a zuciya ko ƙwaƙwalwarsa ba. Firdausu kuka take irin wanda bata taɓa yin irinsa ba. Kukan da ke fitowa daga cikin zuciyarta. Kukan da ba shi da daɗin saurare. Kukan da ke sa mai saurare yin ƙwalla ba tare da ya sani ba. Kuka na kunya, kukan nadama, kukan baƙin ciki, kukan tsana, kukan baƙin ciki. Tana da tabbacin cewa yau rayuwarta ta ƙare, sai dai bata san cewa a yanzu ne rayuwarta ta fara ba. To dama ai Hausawa sun ce maganin kar a ƙara, kar a fara. Wato ko, a duk sanda mutum ya tsallake koyarwar Ƙur'ani da sunnonin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to ina mai maka albishir, kowaye kai, kar kai tsammanin ganin daidai. Haka Allah subhanahu wata'ala ya ce mana kada mu kusanci zina. Allah ya mana gargaɗi cewa duk inda mace da namiji suka keɓe, to na ukunsu sheɗan ne. Amma kuma wai a haka dan ganganci sai mu dinga ganin kamar muna da wani tsimi ko dabara. Sai kuma abu ya zo ya lalace, a zo ana kukan nadama. To ga Firdausu dai. Ko ya za a karke? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.